Nan akhdhi na nufin riƙo, ma'ana mu riƙi fahimta ta cewa luzumu tatabu'i, wajibi ne mutum ya jeranta fi saumi kaffaratil yamin, a cikin azumin kaffara ta mi ta rantsuwa, min qira'at ibn Mas'ud, daga qira'at Abdullah ibn Mas'ud, mutatabi'atin, tunda kalimar ta mutatabi'at ta zo. Wa in jazimna annaha laysat min alquran, duk da yake ba za mu ce an san inda an ka tsaya aiko. Yace faslun, fasali. Qala al-muallif rahimahullah, al-muallif shine Ibnu Qudama mun ka ce ko? Yace fa amma ma nuqila, abin da an ka ruwaito aka cirato, in ji malaman zauri, naqlan, an cirato shi ne ghaira mutawatir, wanda ba mutawatiri ba, ka qira'at ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kamar qira'a ta Abdullah ibn Mas'ud, fa siyamu thalathati ayyamin mutatabi'atin, kaga mutatabi'atin ya zo. Faqad qala qaumun, waɗansu mutane sun kace laysa bi hujja, bai zamantowa hujja tunda ba mutawatiri na ba, li'annahu khata'un qat'an, ko li'annahu khata'un, sun kace kuskure ne, qat'an yanke, ila akhirih, har zuwa ƙarshen maganar da Ibnu Qudama ya kawo. To yanzu Shanqiti zai shiga magana, ya ce khulasatu ma zakarahu fi hadha al-fasl, ma'ana a taƙaice don ka fahimci abin. Kun san in kana ɗalibin ilimi, manya-manyan littattafai ba naka ba ne. Tsaya ka karanta inda an ka faɗi takaitattan magana, in ka gane ta sai ka shiga cikin mai zurfi. In ka ɗauki manya-manyan littattafai kamar ka faɗa cikin gulbi na ɓacewa za ka yi. Khulasatu ma zakarahu fi hadha al-fasl anna ma nuqila ahadan, abin da an karwaito ahadan, ma'ana bai kai mutawatiri ba, an gane ko, ka qira'ati mutatabi'atin al-mazkura, la yakunu qur'anan, ba a kiran shi qur'ani. Yace wa hadha la khilafa fihi, malai ce babu saɓani, tunda qur'ani sharadin shi ya zama to mi mutawatir. Wa hal yajuzu al-ihtijaju bihi, shin ya halatta a kafa hujja da shi, ma al-jazmi bi annahu laysa qur'anan, tare da cewa ba qur'ani ba ne? Yace qala jam'un min ahli al-usuli, wata jama'a daga cikin malaman usulul fiqh sun ce la yajuzu al-ihtijaju bihi, bai halatta ba a kafa hujja da shi, li annahu rawahu ala, an gane ko, li'annahu rawahu ala annahu qur'an, domin kamar riwayar da yoshi ya kawo shi ne a matsayin qur'ani ne. To falamma batala kaunuhu qur'anan, tunda ya kasance shi alqur'ani bai tabbata ba wannan lafazin ko, batala al-ihtijaju bihi min aslihi, kenan ba za a kafa hujja da shi ba, an gane ko. Wa qala qaumun, waɗansu mutane sun kace yazuzu al-ihtijaju bihi, ana iya kafa hujja da shi, ka akhbaril ahad, kamar labarin ahad cikin hadisi, hadisin da bai kai mutawatiri ba, ko ba haka ba? Duk da yake nan akwai wasu da cewa za mu zo cikin babi na hadisi, tun da za mu zo kitabus sunna, an gane ko, li'annahu la yakhruju an kaunihi masmu'an min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kenan dai duk inda ta kai ta kawo ya ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa marwiyan anhu, ko an yi ruwaito shi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma sahabi bai ji shi ba, to ya ji shi ga wanda ya ji shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha huwa ikhtiyaru al-muallif, wannan shine zabin al-muallif Ibn Qudama kenan. Wa alaihi fala mani'a min akhdhi ko luzumi tatabu'i fi sawmi kaffarati al-yamin. Wa alaihi, to in mun ɗauki wanga ra'ayi akan sa mun ka tafi, fala mani'a, babu laifi, min akhdhi luzumi tatabu'i, mu riqi nan akhdhi na nufin riqo, ma'ana mu riqi fahimta ta cewa luzumu tatabu'i, wajibi ne mutum ya jeranta, fi sawmi kaffaratil yamin, a cikin azumin kaffara ta mi ta rantsuwa, min qira'at ibn Mas'ud, daga qira'at Abdullah ibn Mas'ud, mutatabi'atin, tunda kalimar ta mutatabi'at ta zo. Wa in jazimna annaha laysat min alquran, duk da yake ba za mu ce ba alqur'ani ce, domin tana yiwa yana daga cikin abubuwan da an ka shafe karanta su. Muna ganewa? Amma can qira'a mutawatira, fa siyamu thalathati ayyam dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum. In ka ce ana karɓa da mutatabi'atin, sai ka ce to kenan mutatabi'atin ya zo wajibi ne ka yi su jeri. To bari mu shi tambihun, malam ya ce fadakarwa, al ashiya'u allati la budda minha, abubuwan da ba makawa sai an same su, fi thubutil qur'ani, ga tabbata alqur'ani, thalathatun, uku ne, inda ba'dihim, a wajen sashen su, an gane ko.
To wanga kuma malamai ilmul qira'at ma duk sun tafi akan wannan, wajibi ne sai waɗannan sun tabbata. An gane ko? To amma tana yiwa a samu wanda da malam ya ce inda ba'dhum ya saba ma wannan, to saba shi kuma ba ta da wani tasiri. Malam ya ce wa nazamaha Ibn al-Jazari, Ibn al-Jazari nazamaha ya tsaro su baitutuka kenan bi qawlihi wa kullu ma wafaqa wajhan nahwi wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi wa sahha isnadan huwa al-qur'anu fa hadhihi thalathatu al-arkan. Wa kullu ma wafaqa wajhu nahwin, duk abin da an ka ce qur'ani ne sai ya dace da ɗaya daga cikin fuskokin nahau. Bai yiwa a samu wata ƙira'a kuma cikin i'rabi ba a i'rabinta, domin duk abin da ba za a iya i'rabin shi ba ba mi ba ne, ba larabci ba ne. Duk abin da kuma ba larabci ba ne ba qur'ani ba ne. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Muna ganewa kenan sharadin ƙira'a a yadda da ita, abu na farko ya zamanto tana dacewa da ɗaya daga cikin fuskokin nahau, an tuwafiqa wajhan min wujuhil lughati al-arabiyya ko wajhan min wujuhil i'rab. Mun ji wannan da kyau. Wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi, kuma ya zamanto lirrasmi ga rubutun da sayyidina Uthman yayi ihtimalan yahwi, ko da ihtimali ne ana iya farlanta shi. Ma'ana sayyidina Uthman radiyallahu anhu da ya rubuta alqur'ani, duk qira'o'in da an ka tabbatar da su, to rubutun da Uthman yayi yana ɗaukar su. Kaga yanzu qira'an maliki yawmiddin da mihi maliki yawmiddin. To kaga da suka zo wajen rubuta alqur'ani sai suka rubuta maliki yawmiddin, busa alif ba. Don mi? Saboda in an ka ce maliki, mai maliki in ya zo mi zai yi? Sai ya sa alif. Kenan rubutun Uthman yahtamilu hadhihi alqira'a. Amma da rubutun Uthman bai ɗaukar ta, to da ba qur'ani bace. Dama lokacin sayyidina Uthman a rubuta alqur'anai guda nawa? Guda shidda. Guda yana Madina, guda yana Makka, guda aka ba da shi Kufa, guda kuma Sham, Dimashq kenan Suriya, guda kuma Basra. To sai guda kuma ha Misr, na'am, ƙasar Misra. Waɗanda su ne alƙur'anin da an ka rubuta a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. To waɗannan alƙur'anan guda shida ɗin yanzu wanda kama a tarihi guda ne ya saura. A tarihi guda ne ya saura, shine yanzu yana ƙasar ina alarma? Eh? Yana wace ƙasa? A ƙur'ani guda da ya saura na Sayyidina Uthman wanda a tarihance cikin waɗanda ya rubuta suna Saudiya alarma? Ba Saudiya yake, yana Turkiya, Istanbul. Istanbul. Kasan ta taɓa zama ita ke mulkin ƙasashen musulmai, daular Uthmaniyyar Turkiyya. To yanzu can da suka ga akwai matsala dai yanzu sun sa an yi photocopy shi. Da suka sa aka yi photocopy shi an rarraba a sauran jami'o'i na duniya. Lokacin da akwai wani ɗan ƙasar Chadi ya rasu, Ahmad Aminu ake kiran shi, ya yi zama shugaban jami'a ta Sayi. To lokacin da suka je Libya wajen wani taro, to an turo ma jami'ar Sayi guda. To na ga photocopy ga hannunsa, har na buɗa na ga yadda yake. To shi kaɗai ne ake da tabbaci. Shi ma abin da yasa Turkiyya sun kai photocopy shi sun ka bayar, saboda ana tsoron ko a sace ko tura su sa a kai hari ko a ƙone shi. Sai ya zama to kaga an rasa nuskha asliya kuma babu photocopy. Amma kwanakin baya su Ingila sun ce sun gano Ƙur'ani guda wanda shi ma kamar Rasmul Uthmani ne, ma'ana yana tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi aka rubuta shi, ko kuma Rasmul Uthmani ne wanda ya rayu tare da manzo Allah sallallahu alaihi ya rubuta shi. Kenan kaga shine Rasmul Uthmani. Can Ingila an ka gudo shi kwanakin baya, sun zo sun nuna shi a duniya har an gani. To amma abin tambaya a nan, ka gani, to ta ya sun ka same shi? Aka barayi ne da muka gaya muku cewa barayi ne, yan ta'adda ne, Fashi ne na duniya, barayi ne. Kaga mi alaka Ingila da Qur'ani da Sayyidina Uthman ya rubuta, ko da ya tabbata a tarihanci, kai ko da ba ma shi na ba, shi wannan Qur'ani wanda zai iya shekara 800 a duniya, ita Ingila me alakar ta da shi? Kuma yanzu shi na can, sannan wa zai amso shi, kuma ta ina an sun ka same shi? Allah ya kyauta. Wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi, ya zamanto yana kumsa, shine yahwi, yana kumsa rubutun da Sayyidina Uthman yayi, wannan qira'a rubutun yana kumsarta. Wa sahha isnadan, kuma sanadinta ya inganta. An gane ko? Shankiti ya ce wal jamhur yastati'una tawatur, domin shi bai ce wa tawatara isnadan ba. Nan na an kai ma Ibn al-Jazari kamar ta'aliki, duk da yake babban malamin ilmul qira'at ne na duniya, cikin malaman ilmul qira'at ne a tarihin qira'at ma yanzu ba wai kamar Ibn al-Jazari. Muna gane daga zamanin shi ne zuwa yanzu ba a samu wani malamin ilmul qira'at irin shi ba. Muna ganewa? To amma kuma da ya ce wa sahha isnadan, bai ce wa tawatara isnadan ba. Shi yasa waɗansu malaman qira'at sun ka saba mishi. Wasu sun ka ce a abin da ke nufi sahha isnadan tawatara, mutawatiri, domin ba a karɓar qira'a ba ta zama to mutawatira ba, domin sahabban da sun karɓi alqur'ani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a ce mai yawa, su ma wanda sun ka amsa gare su menene? Jama'a ce mai yawa, jilun an jilin ne, qur'ani mutawatir ne. Sai sun ka ce a wasu sun ka ce abin da ke nufi sahha isnadan ai tawatara isnadan, shine manufarsa, sun ka fassara. Wasu sun ka ce kai sahha ya ce, to in an ce sahihun kuma wal ahadu ay qad yakunu sahihan, da haka Ibn al-Jazari yalla mantuwa na yayi. To mun yarda Ibn al-Jazari mantuwa na yayi, ba shikenan ba? Ko Ibn al-Jazari ba dan adam ba ne? A gani wasu kullun neman kuskuren malamai suke yi, a dai ce mallami me yasa bai ce kaza ba, me yasa kai ma ai ajiya kai kana tamanin kai rubuta yanzu kai ma ana cewa me yasa baka ce kaza ba, ya wani abu na wannan. Wa sahha isnadan, ya ce to huwa al-qur'an, wannan shi ake kira al-qur'ani. Fa hadhihi thalathatu arkan, waɗannan su ne rukunai uku na tabbatuwar ƙira'a. Ka riƙe da kyau, da an tambaye ka ya ake yi ƙira'a a tabbatar da ƙira'a ce, to ga sharuɗanta. Fa kullu ma wafaqa wajhu nahwin wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi wa sahha isnadan huwa al-qur'anu, fa hadhihi thalathatu al-arkan. Wa haythu ma yakhtallu shartun fa'taqid shudhudahu law annahu fi as-sab'a. Yace da sarar rukuni rukuni a bai kawo shi nan ba, ni na kawo shi. Na ga kuna kallo na. Kadiba cikin Tayyibatun Nashr, littafin da ake kira Tayyibatun Nashr, baiti 1000 ne ya rubuta cikin qira'atul ashr, nan zaka same shi. Yace to da zaran babu sharadi guda, wa haythu ma yahtallu ruknun, ma'ana in ba a samu rukuni ɗaya daga cikin waɗannan ba, an ka samu biyu, ya ce to fa ataqid shuzuzahu, ka ɗauki cewa ta zan qira'a shadda, la wannahu fi sab'a, ko da cikin qira'atu sab'a ne an ka samu ga matsala, ba wai yana nufin cikin su akwai ba, ma'ana mubalagha ce. Don haka ka riƙe, ka ji abin da ke sa a ɗauke ta qira'a. Amma kafin mu je gaba, shine cewa alqira'atu shadda akwai bincike mai yawa akan su. Alqira'atu shadda suna da tasiri wajen tafsiri, wajen tarjihi, wajen ahkam. Ya ake gane? Kadiba cin al-itqan fi ulumil qur'an, babi ya keɓe wajen bayanai masu tsawo game da qira'at, yani al-qira'atul mashhura da al-qira'atul mutawatira da al-qira'atul shadda da al-qira'atul da'ifa da al-qira'atul ghariba ma da al-qira'atul da'ifa, duka malamai sun yi tasnifin su. Ina fata ana fahimta ta. Kuma atharul qira'at fil istishhad fi lugha, da atharuha fi istinbat al ahkam, da atharul qira'at ash-shadda fi at-tafsir, da kayfiyatu at-tawjih bayna al-qira'at al-mutawatira wash-shadda. Karatu na mai yawa, mu hada muku dai muka yi, in kun dage sai ku yi. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma.